Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen, jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina, creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Ummi Karama. Albishir na zo muku da shi, ku ce mun goro. Katafaren shago abin tunƙaho ga mata. FUF wato Farida U Fabrics and More Limited sun kawo muku kala-kalan kayayyaki na sawa na mata domin sauƙaƙa mana fita ƙasashen ƙetare kamar su
Luxury lace, printed lace, lafaya lace, FUF batik, Malaysian and Indian batik, patchwork lace, FUF cape, mayafai har da voile, embellish wax da jacquard voile, couscous lace, embroidery atamfa. Akan iya samun waɗannan kayan a adireshi kamar haka: Number 21, Rijiyar Zaki, Ado Bayero Street.
Muna muku ashobe service, ma'ana kayayyakin anko na bukukkuna ga masu buƙata. Ga mai buƙatar siya ɗaɗɗaya ko sari, kayayyakinmu za su iya isowa gare ka a duk inda kake. Ko kuma ga nambar WhatsApp ɗinmu ga mai buƙatar oda, ko a tuntuɓe mu ta Instagram ɗinmu @FaridaUFabricsandMore Limited. Mace sai da kwalliya, daidai da zamani.
Allah ya kiyaye ma Alhaji. Allah ya kiyaye ka.
Kamar 'yan TikTok nake gani ko? Abba MD, Abdul BK, Bilkisu Bili ko?
Yarbawa.
Exactly. Lafiya na gan ku wujiga wujiga haka?
Wallahi Alhaji, jari muka zo ka bamu saboda gari ya ƙone gaba ɗaya.
Wannan lamari sai dai mu ce lakamta sun malakamta. Na yi niyyar da na dan baku wani abu, amma gara kawai in baku hanyar da kuma sai dai a roƙa a wajen ku ba dai ku roƙa ba. Shine mutuncin mutum. Wannan hanyar ba komai bace illa BBK data.
BBK data?
Kwarai kuwa. Da kun shiga Play Store ko App Store za ka yi downloading ɗinsa. It's simple and clear. Idan ka buɗe wannan application ɗin kai register da shi, za ka ringa siyarwa da followers ɗinka data, kuma data su tana da inganci da quality. Idan kana da kati tsugugu a layinka, za ka iya juya shi ya koma kuɗinka na banki. Na ba ku wata ɗaya, zan ga yadda BBK data zai canza muku rayuwa.
Where are you? Hankali. Call Alhaji for us.
Daga ganin ku Rayuwarku ta canza.
Ai a halin yanzu ma mu agent ne na BBK Data.
Muna sayan ma da fans mu kuma sannan mu muna sa muna amfani da shi.
Muna biyan kuɗin wuta da kuɗin jarabawa. Hakan yasa muka zo yi maka godiya.
Ina sa ran nan da wata ɗaya da motoci za ku zo mu kowanne ɗaya daga.
A kamata dai ku ɗan yaga wani abin ɗan. An si wannan dala ne, ba mu da naira.
BBK Data
alheri ne.
Na faɗo shi to kar ku yi kuka. Na faɗa ban so a yi kuka.
Labarina.
Yeye ban so a yi kuka. Na ce ban so a yi kuka.
Labarin duniya kenan. Wata rana a yau darawa, wata rana ko a yau kokawa.
Wato abin da yake faruwa shine shi Murtala a matsayinsa na mai kula da wajen siminti ya kulle wajen ya tafi da kiɗin, kuma sannan wayarsa ba ta shiga, wanda hakan ba daidai ba ne. Kuma ko da wayarsa ta shiga ma.
Ina zuwa da Allah, bari in ɗauki wannan wayar. Ranka ya daɗe. Yayan amarya kuma uban amarya. Ya na ji muryanka haka? Lafiya kuwa? Eh, ni kaɗai ce. Eh? Oh my God! Oh my God! All of them? Oh my God! What a calamity! Oh my God! Oh my God!
An gaishe da babban direba.
Kai kuma kafi kowa a cikin direbobi.
Haba, ni na isa. Kai fa MD guda kake tuƙa fa.
Kai kuma dukkan motocin kamfanin nan a hannunka suke. Kuma idan sun ɓaci, kai ne kake rubuta dukkan wani abu na kuɗin gyara, a ɗauki kuɗin a damƙa a hannunka san yadda kai. Sannan kuma ai kai ma taran kana tuƙa MD.
Yana tuƙa MD idan baka nan ba?
To ni kuma ai ko baka nan ba a bani kuɗin gyaran motocin kamfani.
To banda kai Lawan, ai kuɗin gyaran motan MD guda ɗaya ya kai kuɗin gyaran motocin kamfanin nan guda 10.
To kai banda abinka, motocin MD fa sai su shekara 2 ko diri ba su canja ba, balle ma a kai su gyara. Iya bakin mai kawai muke zubawa. Kai kuma fa kullum motocin kamfanin nan a cikin gyara suke.
Kai dai Lawan ba ƙure ka.
To ai gaskiya ce, kuma ka san duk wanda yake faɗin gaskiya ai ba ƙure shi.
Gaskiya ne.
Sai dai an shaide ka kan abu ɗaya.
Me kenan?
Duk kuɗin gyaran da aka baka, idan bayan an je an yi gyaran, duk abin da ya rage na canji baka taɓa riƙewa, kana dawo da kamfani kuɗin. Wahala kawai kake sha, baka amfana komai.
To ai Lawan, kai ma iya ɗaya daga cikin abin da ya sa MD ya yarda da kai. Saboda kaga ba shi da damuwan komai, hankali kwance zai ajiye kuɗinsa ko nawa ne a cikin mota a ƙarƙashin kulawarka, saboda ya san babu abin da zai same su.
Da nan kuma ka ɓullo?
Ni to ai gaskiya ce.
To, Allah ya ƙara mana tsoron Allah.
Amin.
Ya kuma sa mu ci gaba da bin hanyoyinsa.
Amin.
Allah kuma ya sa mu ci gaba da riƙe amanar da ake danƙa mana.
Amin Allah. Sai da ka manta da abu ɗaya.
Me kenan?
Allah bar mu da MD.
Lallai wannan babba addu'a ce.
Charity, lafiya kuwa? Wai me yake faruwa ne?
Malam Bala. Ka bar maganar nan ka je za mu yi ta daga baya.
To, haka za a yi?
Hello, please, are you all right?
Yes, it is.
But we cannot come a long way from Lagos to Abuja here and...
Excuse me, please. You cannot see him now.
Oh my God.
Please.
But we have an appointment with him. You should allow us to see him and reschedule the meeting.
I just received the news now. He lost all his family in an accident. So, please, some other times.
Oh my God, oh my God. This is so terrible. We are so sorry about that. We are so sorry. I think we have to leave, like she said. May their soul rest in peace. We just have to leave. We are so sorry. We are sorry. Let's take our leave. My God, this is so terrible. Yeah.
Hello, sir. Gani, sir.
Are you all right?
Yes, sir.
Are you sure?
Yes, sir.
Okay, ki cewa mutanen nan su shigo, I'm now ready.
Sir, ai sun tafi.
Sun tafi. Akan me?
Na faɗa musu cewa ba za ka samu ganin su ba ne yanzu.
Ba zan samu ganin su ba. Ni haka muka yi da ke?
Sir, Malam ne ya ce min yana hanya zai zo yana son ganin ka.
Wani malam ɗin?
Malam Kabiru. Kuma na san idan dai har ya zo, kowa dole ya jira har sai ka gama da shi tukunna. Shi yasa na sallame su.
To malam zai zo gurina. Ni da shi ba mu yi appointment ba. Sannan ki canceling wani appointment din. Ke Charity, gaya min gaskiya. Me yasa kika kori mutanen tukuna?
Ni ma ban sani ba, kawai dai saboda malam ne.
Akan me za ki yanke hukunci baki faɗa min ba? Kin san muhimmancin zuwan waɗannan mutanen kuwa? Are you mad? Kin san cewa daga Lagos suka hawo jirgi suka taho saboda wannan zama? Suka kama hotel suka kwana?
Sa, da kar ka kira su, ka bari har zuwa wani lokaci. Saboda zuwan malam is very important.
So har kin san what is important to me? Wai, wacce ce ma lambar tasu ce? Ni gaba ɗaya tun da muke magana da su ban taɓa saving numbers ba. An wai in the first place ma ya ma aka yi suka yarda da maganin ki ba tare da sun yi contacting ɗina ba? Wallahi na ma raina tunaninsu da hankalinsu wallahi. Kin ga, fitan maza ki je ki kira su idan ba su yi nisa ba. Idiot!
Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne, ko bacci nake yi, kamar da gaske ne, ko mafarki nake yi? Kada dai
Ba dai MD har ya gama da mutanen nan ba.
Ai ina gaskiya bana tunanin ma ya gansu fa. Amma kuma daga Lagos suka taho fa. Dan na ji MD yana faɗa ma saboda su ne shigo da wuri.
Tabbas, saboda su ne ma ya ƙin tafiya zuwa Kaduna da iyalansa. Saboda ya riga masa alƙawarin zai gansu, kuma ka san MD idan dai har ya alƙawari, to fa sai ya cika.
Gaskiya ne. Ah, me kuma Charity ke a can? Na ga tana ta waya.
To, ina ga waya take da samarin ta bata so kowa ya ji.
Assalamu alaikum malam, ina wuni?
Charity, ina jin ki lafiya, ya aiki?
Lafiya malam, amma akwai matsala.
Akwai matsala? Ta me kuma?
Babbar matsala katuwa ma kuwa.
Allah shi mana maganinta. Wace irin matsala ce?
Mai gida ne. Iyalansa ne suka yi tafiya zuwa Kaduna, bikin abokin shi Muhammad. To kuma dukkan suka tafi har da mama. Yanzu kuma Muhammad din ya kira ni ya faɗa min cewa sun yi accident. Kuma gaba ɗayansu sun rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni na rasa yadda zan yi in faɗa masa. Amma kai ya fi dacewa ka gaya masa malam. Don Allah ka taho. Ka ɗan rarrashe shi, ka taushi zuciyar shi sannan ka faɗa masa. Tunda yanzu na riga na faɗa masa cewa ka ma taho kana hanya.
To, Charity, ga nan ta insha Allah yanzu.
A karama kalla malam, lafiya kuwa?
A da sauƙi, wani abu ne ya dan faru.
To, akan makalla karatu sai gobe kenan.
A babu karatu gobe. Sai ma ji ma babu. Ina ganin karatun nan sai an kwana 3.
To, Allah sa dai lafiya.
To, Khadija ya ce ba lafiya. To, Allah rufa asiri. Allah ya kyauta.
Kin dawo da su?
Na bi su a baya, na duba su kuma ban gan su ba.
My God. Charity, what have come over you? Why will you make a decision for me? People That came all the way from Lagos to have a meeting with me, and you just decided to cancel the appointment without my knowledge. What the hell do you think you are?
I'm sorry, sir. Malam ya ce.
Kar ki gaya min maganar banza, maganar wofi. Malam ne ɗauke ki aiki ko ni? Get out of my sight. Get out, I said!
Sorry, sir.
I still couldn't believe. Charity. Akwai abin da yake damun ki.
A'a sir, ba komai.
Ƙarya kike yi. Me yasa malam zai zo guri na? Gaya min me dalili?
Ni ma bai faɗa min dalili ba. Amsa, malam ɗin fa ya taho, yana hanya.
Then sai me? Baki taɓa damuwa don malam zai zo gurina ba. Me ya faru ne wai da ba za ki ga me ke ɓoye min ne? Gaya min mana, menene?
Ba komai, ni ma ban sani ba. Malam ɗin ne ya insisting akan maganan is important. Shi ne ya faɗa mu baya so ya ga kowa a office ɗin sai kai kaɗai.
Sai ba zai kira ni a waya ba? Yaushe malam ya so mu kiran ki a waya? Da har ni ba zai iya kira ni a waya ba sai dai ke ya kira ki. Gaya min menene, me yake faruwa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa malam.
Na.
Charity ta ce min akwai magana da kake so mu yi da kai mai muhimmanci. Idan maganar mai tsayi ce, ana jira na a wani guri, zan je in dawo. Idan kuma ba mai tsayi ba ce, mu zauna a nan mu yi magana.
To, ba ta da tsayi. Ya kamata ka jira mu yi ta.
To, bismillah, mu zauna.
Wallahi ban taɓa ganin mutum mai son iyalansa ba, familinsa irin Mai Nasara ba. Yana son mahaifiyarsa fiye da komai a duniya, kuma yana ji da matarsa Zainab. Ko tafiya yi, baya jimawa saboda Zainab. ‘Ya'yansa su ne abokan firarsa, baya zaman majalisa. In dai baya ofis zaka ga yana kasancewa tare da su a rayuwarsa. Ƙannensa Nafisa da Jamilu da Nusaiba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubakar, zuri'an Mai Nasara sun rasa ransu saboda ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba Muhammad, ka dawo cikin hayyacinka mana. Ko da kai ko babu kai, idan kwanansu ya ƙare ba za su ƙara minti ɗaya ba.
Wallahi saboda ni Abubakar suka mutu. Saboda ƙaunar da yake mu, ya rasa kacokar al'ummar zuri'arsa gaba ɗaya saboda ya nuna musu soyayya. Aka auren karwata. Wallahi gwanda Samira da mijinta su mutu akan wani babbar rashin da aka yi wa rayuwata. Na shiga uku.
Muhammad, Muhammad. Ya. Sorry, faka, faka, faka. Bari in ja motar nan. Kai haƙuri. Faka.
Na shiga uku, na lalace, inna lillahi.
Wato, ina so ka sani dukkan abin da mutum ya samu a duniyan nan, ya sani daga Allah yake, kuma Allah ya so ya amshe shi sadda ya so.
Haka ne.
Amma abin da aka so, mutum ya yi haƙuri, saboda haƙuri babban abu ne cikin musulunci, daga imani sai shi.
Ban fahimce ka ba malam. Wani abu ne na rasa?
Ƙwarai kuwa.
Menene wannan?
Allah na magana cikin Alƙur'ani mai tsarki wanda
Malam, gaya min menene. Na yarda da Alkur'ani, na yarda da duk abin da yake ciki. Gaya min menene wannan na rasa.
Gaskiya ne. Ai iyalanka sun yi tafiya zuwa Kaduna da matarka da mahaifiyarka.
Haka ne.
Da ƙannenka guda biyu.
Eh, haka ne. Me ya faru da su? Me ya same su?
To ai yanzu Allah ya kaddarta musu da haɗari. Sun yi haɗari.
Hatsari fa ka ce?
Kan hanyar taya su zuwa Kaduna nan.
Ya za ka gaya min cewa sun yi hatsari? Iyalai na sun yi hatsari, suna cikin wani hali ne? Sai ka ko san su nawa ne? A wani hali suke ciki, malam?
Allah mai kowa mai komi ya ɗauki ransu gaba ɗaya.
Ya za ka gaya min sun mutu? Suna ina? Ka ko san su nawa ne a ciki? Mahaifiyata tana ciki. Ga Zainab a ciki. Ga Jabir, ga Sultan, ga Amina, ga Nusaiba da ɗanta, ga Amina, ga Jamilu, duka waɗannan mutanen ka ce sun mutu a lokaci guda.
Allah ya ƙadarci ɗaukar ransu.
Suna ina ne? Suna ina ne?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Charity. Ina suke? Ina zuriyata suke? Ke kin san inda suke ne?
Ban san inda suke ba. Ni ma Muhammad ne ya kira ni yana faɗa mu. Ban san komai akai ba.
Mai nasara, ka dawo cikin hayyacinka, ka natsu, ka natsu.
In kwantar da hankali na ba kake cewa nutsu? Ka gaya min iyalina sun mutu duka lokaci guda, sannan ka ce in kwantar da hankali na, in nutsu. Tamkar kiyama ce ta tsaya a guri na. Dan Allah na annabi gaya min tsakaninka da Allah. Dan Allah dan annabi, a wani hali suke ciki?
Allah ya amshi ransu duka, kai haƙuri. Allah ya amshi ransu duka, kai haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lawan! Lawan! Zo ku taimaka mini, MD ya faɗi ba lafiya. Ku zo mana ku taimaka mana, ku taho don Allah!
Subhanallah, me ya same shi?
Ku taho don Allah!
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu, ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count, ko low sperm motility rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya ɗauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da shi ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Abban Nabila. Ko kai ne ma nan?
Eh wallahi, gida.
Abban Nabila, garin?
Wallahi gari sai dai addu'a kawai.
Ko na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari, ka yi wani shiru.
Wallahi abokina, data ce ba saya suke ba. Babu abin da ake saya, komai ya tsaya cak.
To ya za a yi su sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada? Ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauƙi ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce, called Data Plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati.
Ɗaya.
Na biyu ka sai data.
Biyu.
Na uku Ka sai NEPA bill.
Uku.
Na huɗu, za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki. Ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a, kana da percentage a ciki.
Ok, link ne ake tura ko downloading zan yi?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Downloading zan yi?
Kana shiga Play Store zaka gan shi.
Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan.
Ƙwarai kuwa. In dai ka shiga Play Store.
Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa.
Ku sauke manhajarmu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku.
Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu.
Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu wato Cool Data Plug a kan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, rayuwa mai sauƙi.
To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data?
Mata na biyu.
Da shi?
Eh.
Ƙarshen riba kenan.
A ƙwarai kuwa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa. Wai me yake faruwa ne?
Idan kina bida mijinki ya bi ki sai kin sako. Idan kina bida mijinki ya so ki sai kin aza. Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza. Ɗanɗanon girki mai daɗi ya wuce can gaba. Ƙanshin girki mai daɗi dole sai kin saka. Ɗanɗanon Dahir kwai daɗi kun ga bai addaba. Ina mata taho ki gaba. Uwar gida ki sai Dahir, amarya ki yo gaba.
La ila. La ila. La ila.
Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya.
Ai in dai da Dahir Kori.
Babu ni, babu kishiya.
Inda Dahir Kori
zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne.
Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ina masoya data, masu sayan data, masu son data cikin sauƙi, da kuma mutane da yawa a sararin duniya masu amfani da Smile da kuma sayan katin waya. Ku sauke manhaja Arewa Global a wayoyinku. Haka kuma za ku iya biyan NEPA bill da satellite zuwa Alfa. Idan ka kawo mutum guda a Arewa Global Company, kai ma kana da naka kasa.
A koda yaushe idan na tashi sada zumunci ko kuma kiran abokan kasuwanci na, nakan yi amfani da samun data mai sauƙi ko kuma katin kiran waya na manhajar Arewa Global. Haka ma 'yan uwana da ke ƙasashen waje suka shaida min.
Suna jin daɗin kiran waya na Smile da ke kan manhajar Arewa Global. Ku sauke application na Arewa Global a wayoyinku, za ku more kiran waya a sauƙaƙe.
Arewa Global. Arewa Global.
Malam, ina ga kaman ba ku ji labarin nan daidai ba. Akasari idan aka yi hatsari haka za ka samu an ce wasu sun mutu, wasu sun ji ciwo, za ka samu wasu kuma babu abin da ya same su. Baya taɓa yiwuwa a ce an yi hatsari amma kowa da kowa a ce ya mutu, ko ba haka ba, Faruk?
Eh, haka ne ranka daɗe, haka ne.
Hakan ne ma, saboda possibly za ka samu wataƙila ita Umma ta ɗan bubbugu ne, ta ɗan ji raunuka 'yan ƙanana ƙanana. Ita kuma Zainab tana iya yiwuwa wataƙila ko hannunta na hagu ne ɗan karye. Su yara dama su ba a ma ta tasu, saboda akasari in aka yi hatsari an ce mala'iku sukan ɗauke ƙananan yara su aje su cak a gefe guda, babu abin da yake samun su. Ko ba haka ba ne, malam?
Hakan na iya faruwa.
Yawwa, hakan ne ma ai, saboda akwai wani abin al'ajabi da ya taɓa faruwa na gani a waya. An yi hatsari ne, wasu sun mutu, wasu sun ɗan jijji ciwo haka. Amma akwai wani jariri shi kuma a gefe guda babu abin da ya same shi, ko kuka ma shi baya yi.
Allah sarki.
Lawa, in baka manta ba ai na nuna maka bidiyon ma ko?
Warai ko ranka daɗe, ka nuna mu.
To, ka gani? Ba zai yiwu a ce sun mutu ba.
To, in dai sun rasu gaba ɗayansu, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Allah ya ji kansu da rahama.
Suna ina ne? Mutum nawa ne a cikinsu suka ji rauni? Mutum nawa ne kuma mutum nawa ne?
Abokina, ka yafe mu, don Allah ka yafe mu. Wallahi laifina ne da na gayyace ka, da ban gayyace ka ba da duk wani abun bai faru ba.
Tsaya mana Muhammad, ko da ka gayyace ni ko baka gayyace ni ba, iyali na zama dole su zo auren Samira ai. Suna ina ne don Allah, Muhammad?
Suna macuwari, ga hanyar macuwarin nan.
Mutuware? Mutuware ba ka ce?
Ku ɓoye masa ne?
Malam, ba ku faɗa masa ba?
Na gaya masa komai. Wannan sai dai a rukubi kaddara. Ai haƙuri.
Wai, Muhammad, kana nufin wai sun mutu ne? Sun mutu gaba ɗayan su?
Allah kai haƙuri abokina.
Sun mutu wai da gaske? Ina zuwa, tsaya da Allah, ina zuwa malam. Da gaske ne wai sun mutu duka? Dukansu ba? A'a, ba gaskiya ba ne, mu je in gansu. Sun mutu duka? Su ne fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma. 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 Da gaske sun mutu fa. Zainab, Zainab.
Abba ya mutu. Abba ya daɗe da mutuwa. Yanzu gashi nan kuma kun bi shi. Ya za ku tafi ku bar ni kadai? Kuma ya za ku tafi ku bar ni kadai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu shi kenan. Babu mai ba da oyoyo idan na dawo gida. Babu mai bani abinci ya rarrashe ni in ci. Addu'ar mahaifiyata yanzu ba zan rinka samu ba kenan. Zainab, ke ma kin tafi kin bar ni. Zainab, ya za ki tafi ki bar ni? Zainab, Zainab, ya za ki tafi ki bar ni? Ya za ki tafi ki Amina, shikenan, yanzu na daina amsa tambayoyinki. Al'amin, Al'amin shekaran shi guda fa a duniya. Yanzu shi ma ya koma ga mahaliccin shi.
Mai Nasara. Ka natsu.
Na nutsu malam.
Kada ka rude ka fita daga hayyacinka.
Na nutsu malam. Ɗauke su mu je in musu wanka ni da hannuna. Ku ɗauke su mu je in musu wanka ni da hannuna. Ku ɗauke su mu je.
Mai Nasara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Kana ganin zai iya zuwa makabartar kuwa?
Zan iya zuwa mana malam. Ai dole zan je da kaina in ga an binne su a rami guda. Ni wa kabarin shaida. Saboda na san zuwa gobe ko jibi ni ma za a binne ni a kusa da su.
A kai haƙuri. Ina ganin malam abin da ya cancanta shine a zan mai da can gidansa Abuja.
Gaskiya ne.
Idan ya so in an kammala jana'izar sai a dawo. Ko kuwa?
A'a Muhammad Hassan, kai ka tsaya a gurin bikin gidanku. Bai kamata kai ma kuma a ce baka gurin ba ana biki.
Ai na riga na faɗa masa duk abin da yake faruwa. Insha Allah ko da bana nan duk abin da ya kamata a yi za a yi.
Kawai Allah shi kiyaye hanya.
Allah ke hanya baya ana haukun hatsari. Idan kaddara ta riga ta taho, wannan abin da na gaya ba su umma kenan kafin su baro gida.
Mai Nasara, ka rungumi kaddara mana. Ka san kaddarar da Allah ya kawo maka, ka amshe ta hannu biyu.
Na rungumi kaddara mana malam. Kafin rungumi kaddara ba ai kashe kaina zan yi.
A Lawal, ku zo mu ci.
Zama gatan maraici na baki labarina. Zana baki labarina.
Mai Nasara, ka tashi ka ci abinci. Gashi baka ci komai ba tun safe.
A ƙoshe nake.
Alhaji Mai Nasara, an taɓa mutum bai ci abinci ba, sannan ya ci ya ƙoshi.
Sai da safen ku.
Anya malam za mu bar shi kwana ɗaki shi kaɗai kuwa?
To ya zame?
Gaskiya ina tsoron kada wani abu ya faru da shi.
Kamar me kenan?
Kawai mu tashi da safe mu zo mu ga gawarsa.
Kana nufin zai kashe kansa kenan ko me?
To malam, idan har bai kashe kansa ba, an yunwa za ta iya hallaka shi. Kuma kaga ko ruwa ma bai sha ba.
Allah sarki. Ba komai. Abin da za a yi, Zuwa anjima sai ka kwankwasa masa. Sai ka lallashe shi ya samu ya ci abinci ko ruwan ma ya sha.
Insha Allah zan yi hakan.
Amma Allah da ba abin da zai.
Allah ya amsa.
Ni zan ta gida.
Ta gaida gida malam. Na'am. Ok, ina jin ku. Da waye da waye masu zuwan? Amarya da ango su zauna, daga baya za su iya zuwa, amma sauran su za su iya zuwa yanzu. Yes. A tawo min da kaya kala uku da sauran abubuwan da zan amfani da su a auren.
Amina, ina Jabir da Sultan?
Suna gun Hajiya.
Salamu alaikum.
Haba, haba. Na san dai ba ku mutu ba. A'a.
Dan Allah da aka ce ma mun mutu ya kaji.
A'a, a'a Zainab, dan Allah ku daina irin wannan wasan mana. A wannan sai ku sa na zauce ai ko kuma in mutu kawai.
Ka yi haƙuri, kakka damu, duk muna raye. Honey, I love you, I love you.
Abba ka so mu kiki, kiki.
Mai nasara, Ubangiji Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya maka.
Yaya, wallahi duk kafi mu kama da Abba. Kafi mu kama da Abba.
Assalamu alaikum.
Abba, aljanna wa yara suna da gidaje manya manya.
Ya aini mota idan ban tafi 150 ba na ji kamar ina tafiya. Ba na ji kamar ina tafiya.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Palmpay, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna sayar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a kodayaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng.
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su.
Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani, mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kiran ka tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu, abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwar mu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Baki bacci ba?
Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi.
Kanwar Mahmuda?
Ta. So mu je ka ga yadda take yi.
Kai! Hajiya, dawo, dawo. Dawo Hajiya, dawo Hajiya.
Sai dare ya tsala. Muna son mu yi bacci sai aljanunta su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya, an nemi magani kuwa?
An nema, na nema har na gaji.
Hajiya, ba a nemi magani ba.
Na nema dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, an tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ai ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne, bai bari ta samu ƙaruwa. Wata kuma za a ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. To gabaki ɗaya Allah ya furo da izinin Allah duk inda muke a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci, kamar kasuwancin shi zai ci gaba, kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama karatu, sai gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah ni inda al'amura na sha bamban, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan sa ka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe, sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na Mun Wadata, tsohon wurin zama na kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maraɗi za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka tai tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu.
Yaya kuke so na yi? Ya ce ba zai ga kowa ba.
Charity, ni fa gani na kamar dole ne, saboda idan har bai saka hannu a takardun da suke hannuna ba suka kai gobe, dukkanin ayyukan da suke hannuna za su iya tsayawa.
Gaskiya fa ni yau sai na gan shi, ko yana so ko baya so.
To tashi ki je. Ki shiga na ce. Ai kin san abin da ya faru da marketing manager ko? To ki je.
Khadija, kar ki shiga masa tunda ya ce kar kowa ya shiga masa ofis sai ya ba da izini, ki bar shi kawai.
Gaskiya bai kamata mu tsaya haka ba, saboda idan har muka tsaya haka dukkanin abubuwan da suke kamfanin nan za su iya rugujewa. Charity, ya kamata ki duba wani abu a wannan abu mana.
To yanzu ya kake so na yi? Ya faɗa min cewa ba zai ga kowa ba. Kuma wannan ayyukan da kake ta magana, files ɗin nan ko na ɗauka na kai mishi ba dubawa yake yi ba.
To ya kike so mu yi ne kan? Ya kike so mu yi? Haba Charity, ya kamata ki duba abubuwan nan ki gani fa.
Zan magatan maraici na baki labarina. Zana baki labarina. Labarina. Mar'atu Saliha, wanga sunanki ne. Kin fi min dukiya, ina mutuwar sanki ne.
So mana.
Kin zama sarauniya, kira ni bawanki ne. Kin mallake zuciya, amshi zo riƙe sirrina. Zana baki labarina.
Gani sa.
Ki sallami kowa ya tafi gida.
Ke ma an ki ga dama ki tashi.
To sa ai lokacin tashi bai yi ba.
Charity, ina da wani lokacin tashi ne? Kawai kowa ya tashi.
To ai sa na ga baka fara ma shirin tafiya ba.
A nan zan kwana.
A nan za ka kwana?
Eh, ko za ki hana ni ne?
A'a. Kawai dai na ga me zai hana ka tafi gida? Nan ai ofis ne sa.
Charity, ina ne gida? Ina da gida ne? Ai da gidan da ofisin duk ɗaya ne a wurina. Kin ga, idan kin fita ki kira min Lawan ya zo.
But please sir.
Get out.
I'm sorry.
Gaskiya mutane ba su da amana. Kuma mafi yawan ma'aikatan da suke cikin wannan kamfanin azzalumai ne, maciya amana ne.
Ai ni wallahi mutane da yawa sun bani mamaki a kamfanin nan. Kawai saboda sun ga MD ya kau da kansa akan dukkan harkokinsa. Kawai sai suka yi amfani da wannan daman suke ta aikata almundanan da suka ga dama.
Sai kuma Saminu Store, idan ka ga motar da ya siya galleliya ta alfarma, duka ya je shi ya samu dab sun haɗe baki su biyu suna ta ɗiban kuɗin bawan Allah nan, suna yin abun da suka ga dama da shi. Sannan kuma kayayyakin da ake ajiyewa a store na wannan kamfanin sama da rabi duk sun kwashe sun sai da su.
To fa gaskiya ba zan yi shiru ba. Dole ne in fara magana. Domin ba zai yi wa ina ji ina gani ana cutar da MD ba ne shiru. Gaskiya ba zai yiwu ba.
Ai Lawan, wallahi ni ma duk shegen da na sake ganin alaman zai sake yin wani abu, wallahi sai na taka masa birki.
Su gani suke yi kuɗin da suke ɗiba suke amfani da shi a kamfanin nan mu ba mu san komai a kai ba.
Allah sarki MD, yanzu yana can baya ɗaga wayan kowa, baya amsa kiran kowa, baya kuma kiran kowa.
Lawan, ka je MD yana neman ka.
To, zan shiga daga ciki.
Ba damuwa.
Allah ya taimake ka. Charity ta ce in zo kana nema na.
Ka je gida ka ɗauko min bargo da filo ka kawo min nan.
Yallaɓai nan kuma?
Eh, a nan zan kwana. Saboda na yi tunanin da can ɗin da nan duk ɗaya ne.
Amma kuma yallaɓai.
Lawan, ba ka min musu. Ka je ka yi abin da na saka. Idan masu aiki sun gama abinci ka karɓa ka taho min da shi.
To shi kenan yallaɓai.
Na'am malam. Ni ce wallahi malam, kwana biyu. To, gashi nan dai sai a hankali. Dan Allah malam, kana gida ne? Ina son ganin ka ne don Allah.
Who's that?
Ni ne.
Kaiwa?
Ni Malam Kabiru, ina tare da Lawan da Faruk.
Me yasa ku je ku ɗauko malam?
Tabbas mu ne muka zo da malam, yallaɓai. Charity ce ta masa bayanin dukkan halin da kake ciki. Malam kuma ya kira mu, mu kuma muka je muka taho da shi.
Malam, ai da ka bari ka zo da safe, yanzu ai dare ya yi.
Babu komai. Zuwa ta yanzu ba laifi ba ne. Ka koyi sallar isha'i?
A'a, maganin bacci ne na sha. To so nake dama sai na tashi cikin dare sai in haɗa sallolin duka in yi.
To wai Mai Nasara, ka kusan halin da kamfaninka yake ciki?
Kamar ya kenan?
An gaya mani ka saki kamfaninka sakaka. Ma'aikata kowa na yin abin da ya ga dama. Amma da wasu ma'aikatan duk sun yi maka sace-sace a kamfani. Hasali ma kai baka sauraron mutane.
Malam, kowa ma ya yi abin da ya ga dama mana. Me zan yi da kamfani ne? Kuɗi ina da su, ni kaina ban san adadin kuɗin da nake da shi ba. Kama daga naira, pounds, dollars da euro. A cikin account ɗina suna nan birjik, ya zan yi da su ni kaina? Ba aure zan ƙara ba, balantana in ce zan bar wa magada.
Ba aure za ka ƙara ba. Muke dalili?
Saboda kada in sake yin auren in tara zuri'a kuma su mutu mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana mummunan magana ce. Kana yin sabo ga Ubangijinka. Laifi ne babba. Kana nufin Allah bai son ka ne ya haɗa ka da wannan ibtila'in na ƙaddarar ta same ka?
A'a, ko kaɗan ni ban kawo haka a cikin zuciyata ba.
Wallahi Allah bai aikata abin da ba shi da kyau. Wa'annan 'ya'ya da 'yan uwanka baka san rabon da ya sa Allah ya amshi rayuwarsu ba. Hasali ma ai kai baka san ceton da za su yi maka ba ranar gobe kiyama.
Haka ne.
Dukkansu babu wanda zai san menene zai faru da shi ko da yana raye.
Haka ne, gaskiya ne.
To tashi mu je gida.
A'a malam, kawai ku ƙyale ni a nan kawai.
Ba za mu ƙyale ka a nan ba. Ni zan tai tare da kai can gida sai mu yi da maganar da muka fara.
Kai. Shikenan. Bari in tashi in yi sallan isha da magariba ɗin, in yi so sai mu tafi.
Alhamdulillah, ka kyauta wajen nan. Bismillah, zan jira ka.
To ni a gani na babu abin baƙin ciki da yake ruguza mutum yanzu yanzu. Da kaɗan kaɗan zai cinye har ka ƙare. Wani lokacin kuma mutuwa ta fi baƙin ciki. Domin shi baƙin ciki yana shiga tsakaninka da rayuwa ne. Kana gani amma baka mora. Ita kuma mutuwa rufe maka ido take yi, baka maganin abin da yake faruwa balle ka damu. Don haka a shawari na ka raba kanka da baƙin ciki. Don in ba haka ba kwanan nan zaka juya kai ma gaba kai.
To ta yaya zan raba kaina da baƙin ciki? Zan rasa iyalina gaba ɗaya a lokaci guda.
Ni da kake gani na taɓa rasa naira miliyan 70 a kwana guda. To sai dai matsala ta ba irin taka ba ce. Amma dai a hakan ni ma babban rashi ne a gare ni wallahi. Wancan lokaci na shiga ruɗani, na rasa inda zan sa kaina, har sai da wani abokina ya ban shawarin mafita da na samu a gari. Ya nuna min hanyar da ake bi a yi maganin wannan baƙin cikin, kuma na samu maslaha.
Wace hanya ce wannan haka?
Hanyar ita ce giya.
Giya kuma, Abba?
Ƙwarai kuwa. Ita giya da kake gani ita ce da zarar ka sha za ka manta da komai, za ka ji kamar ranar aka haife ka.
Ban yi kama da mutumin da zai sha giya ba. Ni a ganna na sha giya, na bugu ina ta tambele.
To yanzu kai a matsayinka wani maye za ka yi? Ai irin giyan da za ka sha ba irin nasu ba ne. Sayanta za ka yi ka ajiye ta a gida a firij ɗinka ko kuma a ofis. Da zaran ka ji wani abu ya motsa maka da baƙin ciki, in ka ɗauko ka kurɓa sai ka yi ta bacci. Da ka tashi za ka ji kiliya. Wannan ya rage naka. Ni dai na gaya maka wannan hanyar na bi ta.
To, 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 zan gwada sha ko so ɗaya ne dai in ga ya zan yi.
Ni kuma na baka wannan, in dai ka sha sai ka kiran kamun godiya a duk inda nake. Na gaya maka wannan.
To amma Abba, wace iri ce ta fi magance damuwa? Ka san ni ban san kansu ba.
Kar ka damu, ai kai babba ne. In na koma zan maka text, rubuta maka manya-manyan na gasken domin su suka dace da kai. To ni zan lallaba zan koma, ba nan ta'aziyya da zan zo maka ba, kaga ai ana can ana jira na, yanzu za mu tashi. Jirgin mu ina ganin zai zo shi yanzu yanzu nan.
Sa, gaskiya ya kamata ka rage shan wannan abu, saboda ya fara nuna ka.
Charity, ai damuwa mai yawa magani mai yawa ake buƙata ai ko? Magani mai yawa.
Amma sa, da fa kana shan rabin kwalba, ka dawo kana shan kwalba ɗaya, yanzu kuma sai ka sha kwalba biyar a rana. Ya kamata a ce ka rage haka.
Charity, giya ko? To ba zan daina ba. Allah ba zan daina shan giya ba. Ba zan daina ba, ba zan rage ba. In fact, Charity, duk duniya banda Lawan da Faruk sai ke, babu wanda ya san na shan giya. Wallahi. Mistakenly, idan wani ya ji ina shan giya ya sani, wallahi yana ci ubanku. I will sack you. Gaba ɗaya. Iska.
Ni ba wanda zan faɗa mawa.
Better.
Amma gaskiya sa ya dai kamata a ce ka rage shan wannan abu.
Ba zan rage ba. Yes. Giya? Wala ba zai daina sha ba. Gaskiya ƙarya da ciwo, Charity. In the first place ma, what brings you here? Me kika shigo?
Na zo na maka sallama ne, zan tafi gida sai gobe.
Ki good evening. Oh. Good night ake cewa ko? Oh, wow, good night.
Mai ke faruwa? Mai ke faruwa?
Daniya tana zubar ƙwalla kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne ko bacci nake yi, kamar da gaske ne ko mafarki nake yi? Kada dai labari na kenan, labari na ƙarshen soyayya kenan, labari na.
Muguwa. Kina ina?
Shegiya. Sai yau kika tuna da ni? Ni dai na san ba kya kira na sai in kin shirya mugunta. Hmm? Allah!
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Labarina, labarina, labari, labari, labari,